Ka bari kawai, mutumin nan ya gama cin zaɓe fa.
Ba na Ba na san me kana ya gama cin zaɓen nan, ba wani zaɓe da zai ci ba.
Ga mutane. Kana ganin mutumin nan fa yanda ake kumba ake jera motoci fa.
Aba Kwamba ƙarya ne, ko kai yanzu za ka yi biki za mu iya zuwa a yau ma kwamba tun daga nan har
Kai ka san Land Cruiser ta fi ƙarfin haya. Wannan motocin ba na haya bane ba.
Ba ya gaya ma ba a haya su. Ai ba motar da ba a haya ta, sai dai in baka da kuɗi.
Kai dai ba za ka gane ba, matsalar ka kenan. Haba, ya za ka ga an jera motoci malam, haba.
Kai ina. Motoci a motocin ne.
Mutumin ka. Abokin ka ne.
A wajen ka ne ka zo.
Zai wuga.
Ya tafi da shi kai makaranta.
Barka da zuwa. Kai, kai, wai mutum da digirinsa, da digiri ka ga yadda ya kare, ya zama wani a jawo gaba ɗaya aikin gari.
Mamaki nake kai wallahi. Tun da muka gama makaranta ba.
Hi, eh, ba ma yake ka gani jiya yau yanda yake dai haka yake.
Sannu ba.
To ku kullum kuna nan, ɗan sana'a hannun nan ma ku ɗan daure ku koya ba za ku yi ba. Kullum kuna nan.
Wali zai wani abu nan, muna nan muna ta turawa guri guri guri. To ka san zaman me ake a nan?
Zaman jira a samu.
Zaman jira a yanzu haka wani zai iya zuwa mu samu aljihu.
A rage dai buri.
To dole sai mun sai mun sha AC.
Nan zaman jira muke.
A mota za a ga mu muna yawo mu kawo ma gyara, ka tsaya kana hannun bakanike, me za ka wani samu a bakanike? Sufana kullum waye waye. Gyara na.
Eh, ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. Rayuwa ce ai, ba yanda ba ta kayawa. Ba wala.
Amma dai ba za a
Kullum dai kuna nan a wajen mai awara.
Ba za dai
Nan dai in na fito zan je aiki kuna nan, in zan koma kuna nan. Kinga ba su ta 50 su raba.
Kai?
Su raba.
Suwa?
Suwa za a ba?
Gaskiya ma wannan gayan yare na mana hankali. Na mana hankali mana. Kai dan Allah ka rabu da ni. Ya mu goga kashi.
A wasu ya ji da wahala.
Kai ya shafa min talauci ba.
A'a, karatu na gan ku kullum a nan a zaune ne. Kuma dan na ce a baku ta 50 ai ba wani abu bane.
banza muke yi. Ba ma so.
Mu ba ma Fama da bakin mai.
Fama da wahala. Me fama kake da wahala? Ba mutanen banza bane mu. Digiri wal kai. Dan wahala. Wannan kai. Gaskiya ya san ko a makaranta mu ba sa'anninsa bane ba.
Ya sani ai.
A haka zai kare. Kowa yana neman hanyar da zai yi ci gaba, amma shi yana nan a kullun jiya yau. Gaskiya fa muna karɓar kebura a rayuwa ne.
Kai dai bari, bari ba kyau, bari ya cuta so.
Anya ba wani aiki ko da ba za mu nemi wani aikin mu fara ba. Ko wata ƙaramar sana'a ce mu yi ba.
Hawa malam. First class fa muka fitar da shi. Sannan ka zo ka ce wani mu nemi wata ƙaramar sana'a. A ba wata ƙaramar sana'a. Mu da muke jiran aiki a babban ofis, kai ka manta ofisin da ka kai takardun ka ne? Ni ma na ga ita na kai a ce mu tsaya mu nemi wata ƙaramar sana'a. Ne aikin me za mu yi to? Kai ma ka san mun kai takardun mu wancan ofis ɗin da wancan kuma ka san.
Samarwa domin jin daɗi da walwalar 'yan ƙasa. Sannan kuma za ku je yadda wani kamfani daga ƙasar Dubai ya yo shela ya kawo cikin wannan ƙasa tamu mai albarka domin neman ma'aikata waɗanda suke da shaidar kwalin digiri a fannin ƙere-ƙere, kimiyya da fasaha. To ga labaran namu dalla-dalla, mai karantawa Fulfudaga. A yau ne Majalisar Dattijai ta ƙasa ta zartar da hukuncin cewar za ta samar da ƙarin kuɗin haraji ga manya-manya da matsakaitin kamfuna na wannan ƙasa. Wannan tattaunawa ta ɗau tsawon har mako 2 kafin a cimma matsaya. Kamar yadda suka faɗa cewar wannan ƙarin kuɗi ba yana nufi ne na takurawa ɗan ƙasa ba, illa ma ya kawo ci gaba da ci gaban bunƙasa tattalin arzikin wannan ƙasa da samarwa maza da matasa aikin yi. Ta wani ɓangare kuma, kamfanin nan wanda ya suna a duniya wanda yake zaune a ƙasar Dubai ya kawo shelar cewar yana neman ma'aikata waɗanda sun kai mutum 70 zuwa 80, kai har guda 100 ma, amma sai waɗanda suke da kwalin shaidar kammala karatunsu na digiri, wanda suka haɗar da waɗanda suka karanta ƙere-ƙere, injiniyarin da kuma kimiyya da fasaha. To wannan abu ya yi wa shugaban ƙasa daɗi cewar za a samu rage cunkoson matasa da suka gama karatu kuma suke zaune suna jiran samuwar aiki. Amma sai dai da sharaɗi. A ɓangaren ƙere-ƙere, wannan kamfani ya ce bayan kana da takardar kammala digirinka, sai kuma an tabbatar za a yi ma gwaji akan cewar ka san harkar gyare-gyare da ƙere-ƙere, musamman na fannin mota, wato practical da turanci.
Kada dai ku manta kuna tare da wannan gidan rediyo Wanda ake
Ka ji wani iya yi da suka zo da shi. Wai lallai sai ka iya wani sana'a hannu ta injiniyarin, kuma abin da suka faɗa aikinmu ne, daidai wurin da aka zo namu ne, duk abin da muka iya kenan. Amma za su ce wani sai ka iya sana'ar hannu. Ya kake ganin za a yi?
Socket number 11. Socket fa na ce ma, namba 11 na ce ma, ya za ka kamo wannan?
Sai oga. Sai oga. Barka da aiki. Sai oga. Barka da aiki.
Ala ja zamanu oga.
Sai oga. Sai oga, girman kujerarka.
Ni oga.
Girman kujerarka oga. Ai yau muna tare. Aiki muka zo oga koya mana.
Aiki? Me faru?
Aiki kawai muka zo mu koya bakatattan.
Mu wannan aiki fa ne fa na yan wahala.
A haba oga, ba za a yi haka ba.
Kai wannan aikin za ka yi?
Shi za mu yi oga.
Kamar kai ka ce za ka yi wannan aikin?
Ai mun ajiye duk wannan abun, mun ajiye shi, yanzu mun gane kai mai ƙaunar mu ne.
Aikin wahala?
Ba aiki ne na 'yan wahala ba. A taimaka mana oga. Taimaka mana oga. Mun sun fi da kai, kai ma ka sani a makaranta ba kai kake mana examination fa in muka zo, kai kake mana jarabawa. No way out kawai. Shi ya dole dai ka san duk ita aka je dai dole sai mun dawo dai.
Ba za a yi haka ba oga, a taimaka, a taimaka.
Mu dai ku ban mu da wannan aiki. Ku ai babban aiki, Allah zai kawo babban aiki. Ku babban aiki kuke so. Wannan aikin ku banni dai daga ni sai yaro na muna yi, amma ku ai babban aiki kuke A'a, A'a, ina.
Ajiye wannan magana. A daina tone tone. Abin da ya wuce ya riga ya wuce oga. A duba lamarin nan da Allah, a taimaka oga. Taimaka. Taimaka.
Daure can ka A'a, a'a, ka bar shi, zai yi, zai yi, zai yi.
Taimaka. Me zan kama? Kai kawo. To ni a bani ka.
Kai a'a, kai wannan ai ba irin naku ba ne. Mu muke irin wannan. Eh? Na'am.
Allah ka tausaya mana, ka duba mana.
Wannan aikin ba namu ne.
Ka san yadda zamanin nan yake. Duk ita aka je ka san dole sai mun dawo, a duba oga.
A'a, haba.
A duba dai.
To dai kawai na fuskanta, kawai dai kun saurari rediyo. Dalilin da yasa kuka zo kenan, kuka zo wai zan koya muku aiki. Na san ba wai kun zo ba ne koyan aikin, kawai dai kun saurari rediyo. Ni duk wani cike-ciken ma da zan yi, already na riga na gama komai, na tura takarduna, kawai ina jiran biza ta ta ƙaraso ne ni ma. Amma duk na san dai kawai kun ji rediyo ne shi sa kuka zo domin ku koyi wannan aiki. Amma na san ba wani aiki ne ya kawo ku na wannan ba. Kawai.
Yanzu ba wata hanya kenan oga.
A to, ya za a yi? Wannan aiki ne na 'yan wahala.
Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. A ‘yan uwana masu kallon mu, kamar yadda muka ga wannan short video na wato ‘yan uwa guda biyu waɗanda suka gama karatu suke neman babban aiki. A wannan ba ƙaramin kuskure ba ne, shi sa a duk lokacin da iyaye suka samu ‘ya'yansu ko suke so su tarbiyyantar da ‘ya'yansu shine su koya musu sana'a kowace iri ce, in dai sana'a ce mai kyau kuma ƙarama babu matsala, ba wai karatu kawai ba. Girman kai sannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake ba wa mutane matsala. Girman kai an ce rawanin tsiya, babu abin da girman kai zai saka illa nadama. Kamar yadda wanda waɗannan ‘yan uwa guda biyu sun yi karatu suke ganin cewa sun kai wani matsayi ko mataki na karatu, babban karatu wanda suke neman aiki babba. Ba ƙaramin kuskure ba ne cewa don ka yi karatu ka ce ba za ka yi ƙaramar sana'a ba, domin a yanzu ba wai ana yin karatu ba ne don gwamnati ta baka aiki, a'a, za ka yi karatu ne don ka tsira da mutuncinka, ka iya kuma wasu abubuwan da da baka iya ba. Karatun boko ba yana nuna cewa ka ɗauki girman kai ka ɗora wa kanka cewa yanzu ka zama wani babban mutum ko kuma a'a sai ka zama wani abu ba. Mun san cewa Allah subhanahu wa ta'ala kowa ya turo shi ko kuma Allah ya halicci kowa da arzikinsa. Bayan da za a yi ka mutu sai ka cimma wannan arzikin naka. Sannan kuma ba za ka iya ganin wani cewa ya zama wani babba ko kuma ya samu wani abubuwa a rayuwa ka ce kai ma sai ka kai wannan matakin ba. A'a, kowa rabonsa Shi zai samu a rayuwar shi. Bai kamata a ce samari su ringa ɗora girman kai a kansu na ganin cewa dole dan sun yi karatu sai sun samu aiki babba a gwamnatance ba. Wannan kuskure ne, sannan kuma ba shi da kyau, ba shi da kyau. Ya kamata a ce mu ji kuma mu gyara, kamar yadda abin da ya faru ga waɗannan samari. Mun ga cewa sun zo suna neman inda za su samu su ɗan iya aikin hannu domin a ɗauke su aiki. Kuma mun riga mun san cewa yanzu aikin ya zama ba da takarda ba, experience, abin da kake a ƙwaƙwalwa, abin da yake a cikin ƙwaƙwalwarka, da shi ake amfani a ɗauke ka aiki, ba wai kwalinka ba. To yana da kyau a ce mu cire wannan ta'ada ta girman kai, ganin cewa mun yi karatun boko wai babu abun da ko ba waɗanda suka kai mu, mu ringa taƙama, muna buɗewa, muna tafiya wata iri saboda me? Mun yi boko. Daga ƙarshe mu ɗauki girman kai mu ɗora a kanmu, ba shi da amfani. Ya kamata mu ji kuma mu gyara. Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon gyarawa. Amin summa amin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.
Ku zo ga wani albishi.
هم فيها خالدون.
Ya zo yamma da safiya, a yau Allah ya hukunta ya bayyana duniya.
Abu Yasir ta fito.
Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta kiran maza da matan musu karkato ga sabon tsarin da ke nufin fayyace gaskiya.
Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.
Abu Yasir ta ƙudurci haskawa al'umma salo mai ƙaye na ba.
Kowane hukunci, misali in ce as-salatu.
Za mu ga faɗin Allah ta'ala: wailul likulli humazatin lumaza.
Duk inda ka juya, ni'imar Allah ce muke amfanuwa da ita.
Koyar da ibada har da tauhid da mu'amala da ƙur'an da hadis cikin bayani mai salsala da niyyar inganta tarbiyoyin Islamiyya.
Abu Yasir Institute ta zamani ta fito.
Abu Yasir Online Institute.
Kafar sadarwa wani waje ne da duk abin da kake nema za ka samu. Shin ko kuna da labarin nan da wasu 'yan shekaru ƙalilan komai zai koma kafafen sadarwa? Abin mamakin shi ne, duk da kasancewa abin da kake nema za ka samu, amma za ka ga abubuwan da suka shafi addinin Musulunci sun yi ƙaranci a kafafen sadarwa. Tambayar a nan shi ne, ta yaya mu ma za mu zuba abubuwan da suka shafi addinin Musulunci don cika gurbin da muka rasa a irin waɗannan kafofin sadarwa? Abu Yasir Institute wata kafa ce da a kullum take ƙoƙarin ilmantar da al'ummar musulmai da karatuttuka a fannuka daban-daban. Ina kira ga 'yan uwa musulmai maza da mata, kai har ma da waɗanda ba musulmai ba, da su yi gaggawan ziyartar shafukan Abu Yasir Institute Hausa, kai har ma da Abu Yasir Institute English, domin samun ingantaccen ilimi haɗi da tarbiyya da abubuwan da za su amfane ku duniya da lahira. Haka zalika, kina da dama, kana da dama gurin taimakawa, domin shi aikin alkhairi baya kaɗan, baya yawa.
Abu Yasir makaranta.
Abu Yasir Institute, Knowledge and Development for All. Samar da ilimi da ci gaba domin al'umma.
Al'umma Abu Yasir Online Institution.